Mazauna garin Zaria sun bayyana damuwa da alhininsu dangane da harin bom ɗin da sojojin Najeriya suka yi, inda mutane da dama suka gudanar da zanga-zangar neman a yi wa fararen hula 126 adalci. Masu zanga-zangar dai na ɗauke da alluna suna neman a samar da tsaro a arewa tare da neman adalci ga waɗanda harin ya shafa. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ware naira biliyan 200 domin yaƙi da cutar tamowa da kuma magance matsalar rashin abinci mai gina jiki ga mata da ƙananan yara. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai Malam Ibrahim Kaula ya fitar a ranar Talata, ya sanar da amincewar gwamna Dikko Radda na wani asusu naira biliyan 200 domin rigakafi da kuma magance matsalar rashin abinci mai gina jiki ga mata da yara. Kwamishinan lafiya a jihar Dr. Bishir Gambo shi ne ya bayyana haka a wani ɓangare na gudunmawar da jihar ke bayarwa ga shirye-shiryen tallafawa UNICEF. An ɗage sauraron ƙaran gwamna Siminalayi Fubara game da yunkurin tsige shi da majalisar dokokin jihar ta yi zuwa ranar 20 ga watan Disamba shekara ta 2023. Ɗage sauraron ƙarar na zuwa ne biyo bayan da lauyoyi guda biyu suka bayyana suna kare majalisar da Honorable Martin Amaewhule wanda yake jagoranta da kuma majalisar ƙarƙashin jagorancin Honorable Edison Ehie. Ga gwamna Fubara na neman hana majalisar da kuma kakakin majalisar, mataimakin kakakin majalisar, magatakardar majalisar da kuma babban alkalin alkalan jihar da domin tsige shi. Kamfanin NNPC Limited ya sanar da rattaba hannu akan yarjejeniyar iskan gas guda biyu a lokacin da aka yi taro na COP20 a Dubai. Yarjejeniyar sun ƙunshi batun iskan gas da kuma matsananciyar tsarin iskan gas ɗin, wacce ta shafi kasuwancin cinikin gida da kuma na ƙasa da ƙasa. Ambaliyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a arewacin Tanzania ya haifar da zabtarewan ƙasa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 65 a cewar Firayim Ministan ƙasar Kassim Majaliwa. Garin Katesh da ke tazarar kilomita 300 daga arewacin Dodoma yana fuskantar makomar ruwan sama a ƙarƙashin mako, inda ya yi barna sosai a gine-gine tare da lalata motoci. An bayar da adadin waɗanda aka nema a ranar Talata, inda aka samu ƙididdigar farki ta mutane guda 68 kamar yadda jami'ar yankin suka ruwaito.